Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci. Ina mana fatan alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya mana jagora, ya kawo mana mafita duniya da lahira. A ɗan tsokaci ne game da ɗan uwa kuma abokin gwagwarmaya da yake a tsare yanzu haka, shine Malam Yusuf Ismail, wanda shi sananne ne a social media saboda yana da alaƙa da mai social media mai ƙarfi. Yana ɗaya daga cikin media da suke kula da shafikan wasu maluma a wannan gari ko kuma wasu ɗaliban ilimi da suke da alaƙa da da'awa ta sunna a wannan gari. To, abin da ya faru da shi, kowa ya san abin da ya faru da shi. Yana wajen hukuma, an kai shi kotu, sannan kuma kotu suka kai shi prison saboda za a yi shari'a sakamakon ƙarar shi da aka samu 'yan bidi'a sun shigar bayan bidiyo da yi a na rasuwan wani tsoho da ya rasu a wannan gari na Bauchi. To, al'amarin Malam Yusuf al'amari ne da ya shafe mu ahli sunna, tun daga kan malumanmu da mu ɗalibai da sauran ahli sunna da suke gama gari, ba ɗalibai ba kuma ba malamai ba. Saboda wannan ita ce tarbiyya ta addini. Kasancewan wani kana da saɓani da shi ko yana yin abin da akwai kurakurai a ciki, to wannan duk baya goge alaƙar da ke tsakaninka da shi, musamman ta sunna. In alaƙa ce ta addini, a ce kai ahli sunna ne, shi ma ahli sunna ne, ko kuma wata alaƙa ta jini ko ɗan uwanka, kaga ai dan yayi wani kuskure ya shiga wani yanayi, ba za ka ce ka cire hannu gaba ɗaya ba. Saboda addini ya karantar da mu cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Akwai ukhuwa nan islamiyya ko da yaushe tana nan. Muna cikin damuwa game da ganin cewa ya rasa yancin shi na wato ya fito ya yi rayuwa kamar na kowa, yana nan a tsare. Muna cikin damuwa saboda wannan ita ce soyayya ta musulunci, kuma shine abin da musulunci ya tarbiyyantar da mu akai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahidi idza ishtaka minhu udwan tada'a lahu sa'iral jasad bil huma was sahar. Haka mu'minai suke wajen soyayya da ƙaunar juna da haɗin kai, kamar jiki ne, kamar salil jasadil wahidi, kamar jiki ne guda ɗaya. In aka samu wata gaba, uduwun, wata gaba tana ciwo, duka jikin zai zo ya taya ta ciwon nan wajen rashin bacci da zazzaɓi. To, al'amarin Malam Yusuf muna nan muna addu'a, kuma wa'inda suke da ikon shiga ciki a san an kawo mafita suna nan suna sa a yi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa sabati, ya ƙara masa taufiki, kuma ya fito mana da shi lafiya. Tabbas mutumin kirki ne Malam Yusuf. Ni ina faɗa ne sakamakon mu'amala da na ke yi da shi. Yana ɗaya daga cikin kusan ma ni ba ni da wani tsayayyen ɗan media kamar Malam Yusuf. Kusan shekara 4 ko mu ce 5 ko hudun na samu alaƙa da shi, ya mun abubuwa na alkhairi da dama, ya nuna damuwan shi a kaina, kuma mutum ne mai ladabi. In ka kira shi zai zo ya yi maka abubuwan da kake so, sannan kuma in zai yi kuskure ka kira shi ka yi nabbahar da shi a kai, zai ɗau wannan kuskuren. Kuma akwai giyara ta sunna, yana da son sunna. Tabbas wannan ina faɗa ne a matsayina na wanda ne mu'amala da shi, na san shi da wannan, yana son sunna sosai. To sai dai shi tafiya ta sunna ba za a ce wai sai ka zamo kana daidai 100% ba ne za a ce maka ahli sunna ko kana tafiya ta sunna. Wannan na ɗaya daga cikin abin da nake so hatta ɗaliban ilimi ba su fahimci wannan babin ba. Ni ba yanda za a ce wai sai ra'ayina ya zamo daidai da kai a komai wai za mu zauna tare, ba zai ma kalla, ba zai yiwu ba. Wala yazaluna mukhtalifina, haka Allah ya faɗa, ba za su gushe ba suna masu saɓani. Wannan al-ikhtilafu fi dini amrun ne wanda Allah madaukin sarki ya kaddara. Wannan yana ɗaya daga cikin qada'ul lahil kauni, kaunan Allah ya kaddara. To da haka in ina da saɓani da kai amma sunnar ta haɗa mu.
To yana da kyau mu a ma'amalanci juna, ko da da saɓanin, mu ringa duba alaƙar da ke tsakanin juna. To babi ne wanda ɗan ahlus sunna suna da kusuri a kai, musamman matasa, ko dai kusuri wajen fahimta ko taƙasir wajen ilimi da lazimtar maluman sunna. Shi yasa zaka ga in mutum yayi kuskure, sai ka ga wasu ahlus sunna ko wasu ɗaliban sun mai jafa'i yayyawa yayyawa, an ci mutuncin shi, ka annahu laysa lahu hasanatun wahida, kamar bai da wani aikin alkhairi guda ɗaya. To yan kurakuran da za a iya lahazawa akan wani abu da ke da alaka da Malam Yusuf, to wani abu ne wanda kuma ba wanda zai kuɓuta daga kai, tun daga kan malumar har ɗalibai. Wallahi ba wanda zai ci bai da kuskure, hatta a babi na da'awa. Ai ita da'awa babi ne na ijtihadi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Wasa'il na da'awa babi ne, abu ne wanda wasila ce, gayar ita ce isar da addinin Allah, gayar ita ce a tallata mutane addini da sunna. To amma hanyar wasa'il ɗin ta tagayyar, tana caccanzawa. Za ka iya zamanto cewa ka ɗau wata wasila, ni na ɗau wata wasila, amma gayar ɗaya ce. To amma ka tsayu ka ce dole sai mutum ya tsaya akan irin ra'ayinka za ka ce masa ahalus sunna, ko kuma za ka ce yana kisin sunnan, to wannan kuskure ne. Yanzu akwai maluma da dama, ban so in kira suna, kowa da wasilarsa. Wani zubin mutum yakan yi kuskure a wajen isar da saƙon. Masu zafi da yawan, akwai inda ake buƙatan zafin, inda kuma ba a buƙatan zafin, aka yi zafin kuskure ne. Masu yin sanyi da yawa a wajen da'awa, wa in kana sanyin shine asulan, shine asali, to amma akwai inda in an yi sanyin kuma kuskure ne, zafin za a yi. To me yasa ba za mu tafi da juna haka ba? In muka ce dole sai mutum ya zamo 100% wai za a wafaka masa cewa shi ahli sunna ne, za a shiga cikin damuwansa, za a tsaya masa in ya shiga damuwa, to babu wanda zai samu wannan, saboda alkamalu lillahi. Ba wani dan adam ɗin da bai da kuskure, bai da tawaya. Kullu bunu adama khata'un, haka manzon sallam ya faɗa. To dan Allah, ƴan uwa masu albarka, mu zamo muna shiga cikin damuwar juna. Idan mun ga wasu zallat daga wajen juna, akwai tawasul na waya, akwai na hanyoyin WhatsApp da za mu ringa contacting juna. Kada mu yanke tsammani da cewa wani fa maƙiyina ne. Wani fa da ka mai raddi sau ɗaya ko kama malamin sa raddi sau ɗaya, shikenan ya sa ka a blacklist, baya ganin hasanar ka ko ɗaya. Kuskure ne. Lokacin da na je wajen Sheikh Lawal Triumph, Malam Lawan namu, wata magana da yi da ta yi min daɗi, nake cewa, "Malam, a mana nasiha, a ba mu shawarwari, ina yin raddi." Yayi dariya, ce, "To ai ma minna illa raddun wa mardudun alai." Sai ya kafa hujja da maganan Imamu Malik, ya ce babu cikin mu, babu wanda ake, babu wani cikin mu face yana yin raddi kuma ana masa raddi. To kaga raddi, al-raddu min addini, raddi addini ne. To amma me yi raddin? Akwai raddi fa, akwai cin mutunci. Galiban yanzu kashi 70 ko 75 ko 80 abin da ahli sunna suke ma junansu, musamman ma ɗalibai masu matasa, wallahi cin mutunci ne, ba raddi ba ne. Cin mutunci ne, ba raddi ba ne. Malaman mu da sun yi kuskure, sai mu ce za mu samar su raddi, da ƙarshe kuma mu ci mutuncinsu. In ya zama dole sai ka yi raddin, akwai alfas inda za ka yi amfani da shi. To haka muke yi? Ba haka muke ba. To wannan gyara ne wacce ya kamata kowa ya gyara. Ba wai mutum ɗaya in ya shiga damuwa ba sai a gaina da wasu kurakurai na ambaton wasu maluma, ko ana gaina ma wasu abubuwa ya posting na wasu maluma. Kuskure ne abin da yake yi. Ni na sha ce masa wani a daina, zai ce ni na ya sha faɗa min baki da baki cewa ya shak, yake cewa wallahi abubuwa da dama na fahimta, na ƙara hankali, na gane abubuwa ba daidai ba ne. Yan uwa da yawa suna ji yana wannan maganganun. Kuma mutumin kirki ne, san sunna yake yi, kuma gudunmuwan da yake ba sunna, wallahi da dama akwai ɗaliban ilimin da sun fi shi karatu, ba su ba sunna wannan gudunmuwar. Har wasu malaman, to malami ya je karatu ya ƙunshi a ɗakin shi, daga shi sai matar shi, wani alkhairi yake amfanarwa? Malaman da ba sa da'awa ko a masallacin ƙofar gidansu ko a anguwansu, irin su wannan bawan Allah maluma Malam Yusuf Ismail, wallahi ya fi su alkhairi, saboda yadda yake tallata sunna, yana yada sunna fa ta dalilin shafin shi ko sakafar da yake da shi na social media, ya tallata sunnoni da yawa, kuma ya ba sunnar difa'i, kuma ya yaƙi bid'a da dama. Ni na sani. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kawo masa mafita.
Allah ya kawo masa mafita, Allah maɗaukin sarki ya dawo mana da shi gida lafiya. Assalamu alaikum.